Barkanku da zuwa tashar Dutsen Dala, wacce za ta dinga kawo muku sabon littafinta mai suna Soyayyar Ɗan Garuwa. Soyayyar Ɗan Garuwa dai littafi ne wanda yake ɗauke da darasi da abubuwa na ban dariya da kuma na al'ajabi, inda ake tafka wata uwar soyayya mai cike da cakwakiya. Kaɗan daga ciki. Maryam ce take tafiya, tana tafi tana rangwaɗa kamar za ta kare. Daga ganin Maryam kallo ɗaya dai zuciyarka za ta sanar ma da cewa tabbas wannan kyakkyawa ce. Maryam tana tafiya ɗaiɗai. Daga kaga Maryam dai fara ce sosai, ko ƙurji babu a fuskarta. Tana ɗauke da dogon hanci da fararen idanuwa da kuma ɗan ƙaramin baki. Tana tafe ne ta saka ɗinki na atamfa, doguwar riga sannan mai aljihu, sannan ta saka takalmi coge tana tafiya. A saman kanta kuma inta ta yafa wani ɗan kwali. Wannan ɗan kwali da ta saka shi ma kalan na atamfan ne, sannan kuma ta yafa gyale tana tafe tana biyo kwararan layi. A ɗaya ɓangaren kuma mama ce take tafe, tana tafe riƙe da waya. In ta tafi ta tafi ta tsaya ta daddanna waya sai ta sake yin gaba. Inda suka haɗu da Maryam da mama. Mama ta kalle ta ta sa dariya. In Maryam 'yan mata kenan. Gaskiya Maryam, duk wanda ya rasa ki tabbas ya yi asara. Sabida Allah ya miki diri. Ki ga fa yanda kike fa, kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ai ke gaskiya Maryam kamata ya ma a ce inda kike kyakkyawan nan sai an wanke hannu ma sannan a taɓa ki. Kasancewar ga ki fara tas, ga hanci, ga baki, kai Allah ya halitta a gurin nan. Inda kuma Maryam ta kalle ta ta yi murmushi. Amma dai gaskiya baki da mutunci mama. Sabida ya za a yi ki kalle ni ma ki ce wata kyakkyawa? Ke ma fa kyakkyawa ce. Ki duba fa, farin nan fa ba finki ne ba. In ma maganar gashi ne da nake da shi har gadon baya, ke ma kina da irin shi. Kawai abu guda ne ma zan iya ɗan yadda ko in ce na fi ki. In ban da hanci, menene marabanmu? Me yasa in muna tafiya a layi mutane suke cewa tagwayen ƙawaye? Ai kyau ne yasa. Du bar ma wannan maganar. Ni fa yanzu abin da yake damuna a rayuwar nan, ni ga ni kyakkyawa. Ni abin ma da yake ɓata min rai shine wai ko maza tsoro na suke yi ne. Sabida ni wallahi kyan nan ma ko inda ana ragewa rage shi zan yi. Sai mutum ya rinƙa yi min shayin yi min magana. Ina ta son in samu saurayin da zan aura, in zauna lafiya, ni ma in auri, in aurar da 'ya'yana. Ya za a ce kowa yana ta yaban kyau amma kuma a gefe? Mama ta ce da ita, to ai wannan abin ba ke kaɗai yake dama ba, sabida ni ma idan kin kalla ai duk iri ɗaya ce. Amma ni a tunanina shine mata ne sun yawa a duniya, sannan kuma akwai abu guda. Maryam ta kalle ta tare da ƙaguwa. Menene abu guda ɗin? To ni dai ina ganin kamar ko dai akwai wani wanda yake zagayewa yana kashe mana kasuwa ne. In dai ba wannan ba, to gaskiya dai sai dan asiri aka yi mana. Ki duba fa, duk 'yan matan layin nan namu duk mun fi su kyau fa. Amma sai ki ji an ɗau waccan, an ɗau wannan. Mu kuma ba wani mugun hali ne da mu ba. Maryam ta ce, to ai inda hakan ma akwai abin dubawa dai gaskiya. Ni fa kin ga na yi karatu, ke ma kin yi karatu. Gidanmu babu wani wanda yake ɗauke da wani aibi. Amma kuma mu wani irin baƙin jini ne da mu. Ni fa ina ganin ma, ni fa da Allah ya yi ni baƙa ma fa ina jin da tuni ma na auru. Amma ga ni, ni fa ina ganin ma fa gaskiya zan dinga sa niƙaf ina rufe fuskata kawai. Mama ta yi dariya. Idan kika rufe fuskarki musamman ma kin sako hijabi, wallahi mutane lokacin ma za su ji shakkar yi miki magana. Kamar ya fa? Maryam ta tambaye ta. A, sabida shiga ce ta matan aure. Sabida mata in ba ta so a ganta ko mijinta baya son a ringa kallon man mata sai ya sa niƙaf ya ta rufe fuskarta. Kawai shikenan kamalarta duk ta fito. Shikenan duk wanda ya ganta ma ba zai yi ƙoƙarin kawo mata wani reni ba. Sabida haka ni abin da nake gani shine mu ci gaba da addu'a. Amma dai zan raka ki, za mu je wajen wani boka ko in ce za mu raka kanmu.
Sabida ya binkito mana ya ga mu wai wanne irin baƙin jini ne yake damun wannan rayuwar tamu. Tunda ni fa abin yana damuna. Maryam ta ce, yana damun ki ko yana damuna? Kin ga fa akwai wata yarinya fa da za ki ga kullum ta fito a kusa da gidanmu. ‘Yar fati ɗin nan? Na san ta ta kusa da gidanku, in ji mama. To wannan yarinyar fa kullum bayanin da take yi cewa sai na riga ki yin aure. Kin ganta ‘yar gajeruwa, faffaɗa, baƙa. Wai amma ni ban san me na tare mata ba. Ita ba sa'ata ba, na girme ta fa. Amma kuma duk haɗuwarmu sai ta yi min wani kallo sheƙeƙe. Sai na riga ki aure. Lallai an zo wajen, in ji mama. To kin ga kenan akwai ayar tambaya a kanta. Idan ba ayar tambaya ba, me yasa za ta yi ta miki haka? Kin ga kenan ta damu da kyanki kuma so take lallai ta riga ki aure. To amma fa in baki damu ba, tabbas akwai wani boka wanda za mu je wajensa mai gani har hanji. Ni ina ganin wannan bokan idan aka je wajensa fa ta fa ƙare kenan fa. Kamar ya ta ƙare? Maryam ta tambaye ta. Duk wata matsalar mu ta zo ƙarshe kenan. Idan muka je wajensa sai mu zayyane masa, sai mu ga me zai yi. In ya ɗau wani mataki muka samu maganin abin, kin ga maza ai sai dai su dinga yin layi a nan gurin. Haka ne, in ji Maryam. To, amma a ina wannan bokan yake? To, shi dai wannan boka, mama take cewa yana nan a hayi. A hayi can idan ka je za ka ga wani dutse inda a nan yake zaune, mutane da yawa ma suna zuwa. Har da fa alhazan birni fa daban-daban suna zuwa. Ba mamaki ma in muka je daga zarar ya game mana maganin muna tahowa kafin mu bar wajen nasa ma ƙila mu ga wani alhajin birnin kowa ya fara samun nashi. Maryam ta yi dariya. Kai mama kina da ban dariya. Shi kenan daga yin magani daga samu? A aikin boka ai haka yake, in ji mama. Ko kina tantama ne? In kina tantama to shi kenan za ki gani ko idan mun je. Sabida bokan ya iya tsatsubar da ba kya zato. Sabida tabbas ni na ji labarinsa a gurare daban-daban. Mun je wani gari ma wani ɗan ƙauye can inda wasu su ma suke cewa za su je wajensa. Wannan dalilin ne ma ya sa wata 'yar uwanmu da muka je gidan take gaya min cewar ita ma matsalar ta guda ce, duk saurayin da ya zo sai ya tafi. Baya zama a samu na ƙwarai wanda za a aura. Sabida haka ta ce sai sun je wajen. To yanzu da zuwanta wajen da dawowa duka-duka bai fi sati 3 ba har ta samu saurayi kuma ma har an saka rana fa. Kin ga ai ba a bori da sanyin jiki. Lallai kan wannan haka yake, in ji Maryam. To amma mu yaushe za mu saita ranar zuwa? I to, in ji mama. Kin san dai yanzu akwai bikin Hassana. Kin ga kuma Hassana ƙawarmu ce. Abin da za a yi shine mu gama ganin yaya aka ƙarke da bikin nan. Kin ga dai ni ban san aljihunki ba amma ni na san nawa. Mu samu ma a yi bikin, idan aka yi bikin sai mu saita ranar da za mu zo mu tafi. Kuma sannan ki sani kar ki gaya wa kowa idan kika faɗa ke da su. Amma dai mu zanye jikinmu mu tafi kawai. Mu je in muka cimma buƙatarmu in ya so za mu faɗa ma daga baya sai mu faɗa. Ai wannan ba matsala ba ce. Ko ya kika gani? Maryam, tab gaskiya ne kuma kin yi bayani. Kin san fa yanzu fa mutane fa akwai 'yan gutsiri tsoma iri daban-daban wanda baka shiga lissafinsu ba ma amma kai tuni ka jima a cikin zuciyarsu. Kuma su ba riba suke samu ba. Ai wayannan da kike ji su ne 'yan sa ido. Mama ta ce, i 'yan sa ido masu sana'ar banza kenan. Ba uwa ba riba. Kai mutum da ya shiga uku. Maryam ta ce, ke dai yanzu yanda za a yi. Ina za ki je ne? I daman zuwa ne in je gidanku. To kuma gashi mun riga mun fito. Mu koma gidan naku kenan ko? Ai ni na gaji da zaman gida ne. Mama ta ce, to tunda kin gaji zaman gida ina za ki je kenan? Ai ya kamata a ce da mu je gidan naku tunda dai akwai fili can ya kamata a ce mu je mu zauna. Inda suka kama hanya suna tafi suna rangwaɗa. Mu sake haɗuwa a kashi na biyu Na wannan littafi mai suna Soyayyar Ɗan Garuwa. Sunana Nura Action, wanda aka fi sani da Action. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.